Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Majah wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya inganta wannan hadisi. Hadisi ne na Abu Huraira, babban sahabi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: "Man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah." Duk mutumin da ya suturta wani mutum musulmi, Allah ya alkawarin zai suturta shi a duniya da lahira. Gashi Allah ya kawo mu lokacin sanyi, lokacin hunturu, a sanda zaka ga wasu yara musamman da suke marayu ko masu rauni ba su da wadataccen tufafi kafin wannan lokaci, ballantana a yanzu da ake ɗaukan cututtuka na sanyi wanda suke iya kama yaro su yi masa illa a rayuwarsa. Wani da iyayen amma babu galihu. Kai kuma Allah ya baka dama, ka yi ƙoƙari ka siya kayan sanyi, ko da ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, 100 ne, 1000 ne, gwargwadon ƙarfin da Allah ya baka, kai ƙoƙari ka samu wani wanda bai da shi ka suturta shi, kai ma Allah zai suturta ka a duniya da lahira. An tambayi Malam Abdulaziz ibn Baz, Allah ya ji kansa da rahama, dangane da ma'anar suturta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin wannan hadisi. Ya ce zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu: ma'ana ta asali wanda ka ba mutum tufafi ya suturta jikinsa. Ya ce ma'ana kuma na nufin idan mutum yana saɓon Allah, kar ka kunyata shi, kar ka tozarta shi, ka rufa masa asiri, amma ka ja shi gefe kai masa nasiha ya gyara halinsa. Wannan ma'anar ta farko da ya bayar na sirtawa da kaya ita muke kira gare shi. Malam Uthaymin, Allah ya ji kan Malam Uthaymin da rahma, na taɓa karanta wani tarihi da ya bayar dangane da wani mutum da ya zo garin Madina, yana ta tambaya a nuna mishi ɗaya daga cikin magabata saboda ya gan shi a mafarki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Mutane suka rinka tambayan shi, "Me yasa kake neman shi?" Ya ce, "Ku nuna min shi, kar ku tsaya tambaya na." Har sai da aka kai shi wurin wannan babban magabaci, ya ce da shi, "Na yi mafarki ka shiga aljanna saboda wani tufafi da ka tufatar da wani da shi." Bayan wannan mutumin ƙauye ya juya ya koma garinsu ko ƙasarsu, sai magabata suke tambayan wannan babban malami cikin magabata cewa zai iya tuna wani abu da ya sa wannan mutumin ya faɗa cewa gani a mafarki, shi akwai wani abu da ya faru da zai iya gwama shi da mafarkin da ya ce yayi. Sai ya ce gaskiya idan har akwai abin da zai iya gwamawa da maganan wannan bawan Allah, bai wuce wata rana ya fito ana tsananin sanyi zai je masallaci lokacin sallah asubahi a cikin duhun dare, sai ga wani bawan Allah ya duka jikinsa babu riga, yana makyarkyata, yana kyarma na sanyi. Ya ce sai na cire rigar da ke jikina, sai na yafa mishi a baya, sai na ga ya maza ya fusge ta, ya naɗa jikinsa, ya riƙe ta ƙamƙam. Ni kuma sai na koma gida na sanyo wata riga. Ya ce idan har mafarkin shi gaskiya ne, babu mamaki sanadiyan wannan ne Allah ya mun rahama. Kai ma baka sani ba, kila sanadiyan wannan Allah zai suturta zunubanka kuma zai gafarta maka a ranar haɗuwanka da shi. Yi ƙoƙari ka suturta musulmi domin dacewa da shiryan annabinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.